To malamai sun tattauna, falamma balaga ma'ahu sa'ya, yayin da Annabi Isma'il ya kai munzalin yin aiki tare da mahaifinsa, shekara nawa kenan? Wasu ka ce shekara 7, wasu ka ce shekara 9, wasu ka ce shekara 13. Wanda suka yi wannan kaulin na ƙarshe su suka fi yawa, Allahu a'lam. Amma dai Allah yana gaya mana lokacin da ya data, lokacin da ya taso, lokacin da ya fara girma, ya kai lokacin da zai iya tallafa wa mahaifinsa da wasu ayyuka na yau da kullum, ga abin da mahaifinsa ya bujuro masa da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya nuna wa Annabi Ibrahim a cikin mafarki cewa gashi yana yanka ɗansa Ismail, wanda wannan yana cikin manya-manyan jarrabawa da Allah Maɗaukakin sarki wa Annabi Ibrahim, kamar yadda a gaba Allah da kansa ya jinjina ya ce inna haza lahuwal bala'ul mubin. Domin bai taɓa aihuwa ba, bai taɓa aihuwa ba har ya kai wajen shekara 90 a duniya. Sai Allah ya bashi kyautar wannan ɗa Ismail alaihi salam. Ya bashi kyautar wannan ɗa Ismail. Lokacin da Ismail alaihi salam ya taso, ya kai munzalin da ɗa yake shiga zuciyar mahaifi. In ma kace shekara 7 ne, in kace 9 ne, in ma 13 ne, a daidai wannan lokacin ɗa yana shiga ran mahaifi sosai. To yana daidai waɗannan shekarun sai ga jarrabawa daga Allah. Sai ga shi yayi mafarkin yana yanka shi, mafarkin annabawa kuma gaskiya ne. Kai tsaye yana wannan mafarkin ya san umarni ake bashi, abinda ake so yayi kenan. Saboda haka wannan ba ƙaramar jarrabawa bace, amma Annabi Ibrahim haka ya ci wannan jarrabawa. Saboda haka sai ya zo ya zauna da ɗan nasa, yake gaya masa, inni ara fil manam anni azbahuk, nayi mafarki ina yanka ka, fanzur ma za tara, amma menene ra'ayinka? Kala sai Annabi Isma'il alayhi salam yace, ya abati, ya babana, if'al ma tu'mar, kawai kai abin da aka umarce ka. To wannan jawabin da Annabi Isma'il ya bayar shi yake nuna kenan umarni aka bawa Annabi Ibrahim. Tunda kaga bai ce masa kayi abin da ka gani a mafarkinka ba, sai ce kayi abin da aka umarce ka. Kenan wannan mafarkin umarni ne Allah yake bashi cewa ya yanka ɗan nan nasa, shine if'al ma tu'mar. Sannan ya kawo sin littauki, wannan sinun din tana ƙarfafa zance ne. Sannan yayi amfani da fi'ili mudari'i, yace satajiduni, tabbas abinda wannan sinun din take fa'idantarwa kenan, tabbas zaka same ni. Kaga kuma sai ikawo fi'ili mudari allazi yadullu ala tajaddud, kuma fi'ili mudari yana cikin af'alul yaqin, wato babu raba ɗaya biyu. Ina baka tabbaci shine abinda maganarsa take nufi, shine abinda yake nufi. Ina baka tabbacin zaka same ni minas sabirin, daga cikin masu haƙuri. Sannan wani abun ƙayatarwa a cikin maganar Annabi Ismail ko amsar da ya ba wa mahaifinsa Ibrahim, ya ce insha Allah. Wato shi dai ta ɓangarensa ba da wata matsala, ya yadda, ya amince, ya sallama ta ɓangaren mashi'arsa shi. To amma kasancewar mashi'ar mu tana ƙarƙashin mashi'ar Ubangiji, amincewar mu tana ƙarƙashin amincewar Allah, ganin damar mu tana ƙarƙashin ganin damar Allah. Ko ka ga dama, in Allah bai ga dama ba, to damar taka ba za ta yiwu ba. Don haka sai ya ce insha Allah, sai ya sallama al'amarin zuwa ga Allah. Shine satajiduni insha Allah. Sannan bai ce sabiran ba, bai ce satajiduni insha Allah sabiran, zaka same ni mai haƙuri ba, sai ce minas sabirin. Wannan ishara ce yake yi shi Annabi Isma'il cewa gado yayi, domin da hakurinsa bai kai mahaifinsa ba. Da haka suka ce da Annabi Isma'il da ya yadda a yanka shi da mahaifin da ya yadda zai yanka shi, wa ya ba haƙuri? Mahaifin. Kuma kafin Allah ta'ala ya sifanta shi da haƙuri, ya ce wato basharnahu bi gulamin halim. Shi Annabi Ibrahim shi aka fara sifantawa da wannan, inna Ibrahima lahalimun awwahum munib. Shi yasa wai kyan ɗaya gaji ubansa. Shi yasa yace satajiduni insha Allah minas sabirin, dan ya nuna fa tarihin haƙuri tarihi ne mai tsawo.
Kuma tafarkin haƙuri ya ga mazaje iri-iri, ba shi ne farkon mai haƙuri ba, shi ɗaya ne daga cikin masu haƙuri. Shi yasa ya ce minas sabirin, za ka same ni insha Allah ina cikin. Kenan ba shi kaɗai ne mai haƙuri ba, kamar ishara yake yi ga mahaifinsa, shi ɗaya ne daga cikin masu haƙuri, kamar yadda mahaifinsa limami ne na masu haƙuri. Don haka kamar yana so ya ce shi ma kwaikwayo yake, tafarki yake bi na masu haƙuri. Shine satajiduni insha Allahu minas sabirin. Wato wannan amsar da Isma'il alayhi salatu wassalam ya bayar tana nuna cikakkiyar da'a da ladabi da kuma sallamawa. Shine satajiduni insha Allahu minas sabirin. To kaga wannan zai ƙarfafa gwiwan mahaifin, wannan zai karfafe shi. Dan haka wannan jawabin da Annabi Isma'il ya bawa babansa Ibrahim ya nuna cikakkiyar sallamawarsa da kuma amincewarsa ga wannan ƙaddarar da Allah maɗaukakin sarki ya kaddara.